Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Ni ne naku Umar S. Calypso, wanda kuka sani da Calypso Ministry. In ba ku manta ba, muna cikin shirin nan namu na sanin kai, ka san kanka, ka san waye dace ka yi rayuwa da shi, ko kuma sanin kai ya fi sanin ɗan sarki, inda muke karatu a kan burjai. Za mu fara tun daga gidan ɗaya har gidan 12 in Allah ya yarda. A yanzu muna mataki na uku a karatun namu, inda na farko mun fara da karatun Himlu. Muna bayani a cikin karatun Himlu, Himlu wato tauraron gidan ɗaya, ma'ana narin ɗaya, Aries kenan. Inda na faɗi cewa za mu ta'allaka akan karatun date of birth, inda ya fi ƙarfi ta karkatan date of birth. Amma ko da sunanka da sunan mahaifiyanka ka haɗa, ka ga cewa kana cikin wannan tauraron Himlu, ababen da za a faɗa yana da alaƙa da kai. Duk wanda ya san yadda ake fitar da karatun da sunan mutum da sunan mahaifiyar shi, yadda aka kawo karatun ya sha bamban da yadda ni nake kawowa. To shi yasa nake yawan faɗin cewa wannan na date of birth muke kai. A baya mun yi bayani abubuwa guda 20 da Himlu yake tattare da su. Daɗin daɗawa kuma, kada ku manta, idan kuna liking, kuna sharing, su kamfanin da suka ɗauki nauyin in kawo muku bidiyon za su ci gaba da ɗaukar nauyi. Amma mun yarjejeniya da su cewa har idan ya zamto cewa ba a samun liking sosai, ba a samun comment sosai, to tabbas za su janye hannunsu akan ɗaukar nauyin shirin, ta yadda ni kuma kun ga suka janye hannu zan dakata da yi. Idan kai ba Himlu ba ne, ka yi liking, ka yi sharing, za a zo kanka ko ma wani burji kake. Haka kuma kamfanin J Usas Property and Service su suka kawo nauyin wannan shirin, inda suke ta'allaka akan sayar da filaye, gidaje, a ba da haya da kuma sauransu. Ku je shafinsu na social media ku following ɗinsu. Bayan haka kuma, idan kuna buƙatar gida ko haya ko siya ko siyarwa, za ku iya tuntuɓar su. Ko da ba ku same su kai tsaye ba, kuka same ni, zan haɗa ku da su. So ci gaba da shirin namu. Kamar yadda na gani wani ya yi comment cewa ana rubuta mu amma bana nutsuwa wajen karatu, ba haka ba ne. Ni nake zama in rubuta, in tsara, in fitar da komai, saboda yin abu a tsare a rubuce ya fi muhimmanci. Idan da zan rubuta sai in zo kuma ina faɗa ba tare da ina kalla, ina ƙara tunasar da kaina, ina kuma karatun ba, hakan zai iya zamto cewa zan sauka a maudu'i, ma'ana ina karatu akan wani abu in shiga yin wani abu, saboda bayani yana ta'allaka ne a iya abin da aka rubuta za a yi bayani a kansa. Amma aka rubuta abin da za a yi bayani a kansa, bayan kuma ba a lura da bayanin, za a tafi wani bayanin abin daban. Yau za mu ci gaba kuma da yadda za ka yi mu'amala da Himlu a kan lokacin da suka yi fushi. Abin da ya kamata a ce kai mai burjin Himlu, ko in ce kai mai burjin Aries, idan ka shiga cikin fushi, me ya kamata a ce ka yi, yadda za ka iya mu'amalantar kanka. Idan ka shiga fushi, ka iya sarrafa kanka, ka yi ƙoƙari iya ƙoƙarinka, saboda kai mutum ne mai fushi, ka yi ƙoƙarin sarrafa kanka. Abu na biyu kuma, ka san me yake daɗaɗa maka rai, me yake faranta maka rai, sai ka karkata zuwa ga wannan abun. Idan ka san cewa an kai fushi za ka kalli bidiyo don ka ci dariya ne, ko don su sa ka ji sauƙi ne, ko don ka shiga social media ka yi kallace-kallace ne, to kai haka. Idan game ne za ka yi don ka ji sauƙi, to shi ma kai haka. Idan tafiya ce ko wani abu dai, me yake daɗaɗa maka rai, abin da yake daɗaɗa maka rai shi za ka yi. Abu na gaba kuma, ka iya yin shiru, saboda kana daga cikin burjan da idan kai fushi kana da yawan magana ko yawan surutu ko kuma faɗan abin da yake iya zuwa maka a rai. To ka yi ƙoƙarin yin shiru a lokacin da kai fushi. So sai na gaba kuma, ka dinga yawaita motsa jiki, exercise. Hakan na ƙara kawo daɗin zuciya, ko in ce lafiyar zuciya, ta yadda idan akwai lafiyar zuciya akwai iya sarrafa fushi idan kana yi. Sai abu na gaba kuma, ka iya ɗaukewa kanka kewa. Ɗaukewa kai kewa shine a yayin da ka yi fushi, ka iya fahimtar me za ka yi wajen ɗauke kanka akan wannan fushin. A gida ka ɓata maka rai, to fita za ka yi ka je shago don ka yi wani abu, a cikin abokai za ka je ka zauna don ɗauke kewa, to ka san da haka, ka yi ƙoƙarin haka. Wannan shawara ce. Abu na gaba za mu yi magana kuma shine Aries a lokacin da suke soyayya, har soyayyarsu takan iya ɓaci. Menene idan ka yi a soyayyarka takan iya ɓaci? Kuma menene idan kika ga Aries yana yin wannan, confirm za ki san cewa soyayya za ta lalace. Abubuwan da idan ka gyara su, to tabbas soyayyarka za ta yi ƙarfi. Abu na farko shine Aries yana da mita sosai, yana da mita. Mun san me mita? Ka ta faɗan abu, kana maimaita abu, kana nanata abu, musamman abin da ya ƙuntata maka ko ya ɓata maka rai. Abu na biyu kuma shine fushi. Aries yana da fushi sosai a lokacin da yake soyayya, In kika mai wani abu zai iya fusata, ya fushi sosai. Still kuma yana da fusata. Bayan fusata kuma yana da irin masifa. Masifa ya danganta da irin gurare. Mu Hausan mu ta Jos aka ce masifa, kusan tafiyansu ɗaya da mita. Amma idan masifa ana yin ta a lokaci guda ne. Amma wasu aka ce masifa yana nuna wani gagarumin abu na tashin hankali. To mu masifan da muke nufi ko nake nufi a nan irin tamu ta Hausan Jos ne. Masifa yawan faɗa a take a lokaci, fita hayyacinka wajen rigima da faɗa haka, wannan shi mukan kalle shi a matsayin masifa. Sai kuma rashin uzuri. Aries yana da wannan rashin uzurin. Duk wanda zai soyayya da Aries ya san yana da irin wa'innan ɗabi'u, kuma idan kai ne ka san kai cewa wa'innan ɗabi'unka ne da ya kamata ka dinga ƙoƙarin gyara su, kana ƙoƙarin saita su. Sai mu tafi na gaba, Aries wajen jima'i. Kowane burji zan yi ƙoƙarin kawo haka saboda yana ɗaya daga cikin abin da ko a auratayya, a zamantakewa muka iya samun matsala sanin rashin ilimin wannan. So kowane ɗan adam shi ma da irin nashi yanayin buƙatarsa wajen jima'i. Tun da karatu muke akan Aries, bari mu ta'allaka akan shi. Aries a wajen jima'i suna da ƙarfin sha'awa sosai, ya kamata partner ɗinsu ka san da haka. Bayan haka kuma suna da so ya kasance a yi mishi yadda yake so, ma'ana a bi ra'ayinsa akan abin da yake ra'ayi. In ma yanayin kwanciya, in ma yanayin wani abu ko kuma wani abu ya fi buƙata ya mishi, to wannan abin shi ya fi buƙata, ko da ke ba shi ke buƙata kuma ko da kai ba shi kake buƙata ba. Sai ku samu daidaito da fahimtar juna akan haka. Bayan haka kuma baya son rashin gajiya in mace ce, in namiji ne kuma bai cika rashin gajiyawa da wuri ba. Ko da abin ba daɗi yake ba zai daɗe a ce ana yi, ko kuma zai so ya daɗe ana yi. Suna da wannan. Idan ma ya kasance yana motsa jiki, yanayin gajiyar nashi, kusan motsa jiki na taimakawa wajen jima'i. So sai kuma a nuna musu soyayya sosai a yayi a na ji daɗi, kai na gamsu, ai na yi farin ciki, ai na kaza, kai kaza kaza, irin wannan abubuwan da irin wannan kalamai. Aries suna da matuƙar son wannan, saɓanin wasu burujan da wannan bai dame su ba. Sai kuma me matsalar himlu a tattare da shi shine kai himlu son kai da ganin kai ka iya abu yana iya ja maka matsala. Ko lokaci shi himlu zai ga cewa yana da son kansa, duk yin wasu abubuwa da zai yana da jin kanshi a taƙaice. Haka kuma na iya ja maka matsala. Abu na biyu kuma son ka juya mutum, musamman a fagen soyayya, ko budurwa ce tana son ta ga tana juya saurayinta, mata ce tana so ta ga tana juya mijinta. Akwai wacce ta tambaye ni wai ita ya za a yi ta iya juya himlu a matsayin shi na mijinta. Na ba ta shawarwari, still wata ta ƙara min wannan tambayan. Na ce je ki kalli bidiyo na ki san waye himlun tukun kafin ki iya tunanin jujjuya shi. Su suna da son su juya mutane amma ba sa so a juya su. Himlu su ba sa son a ce shi ya iya abu, shi ya fi so a ga cewa ya ƙware kawai akan yin abu. Ma'ana a ce dama ka iya abu kaza, to wani abu sai ya ɓata mishi rai. A dama kin iya girki, sai ya ɓata mata rai. Ka gane irin wannan tambayan ko kuma irin nuna cewa a dama ka iya kaza, ko a dama kin iya ɗinki, ai dama, musamman ma abin da ya san cewa da can ka san shi da shi, sai kuma ka mai wannan tambayan, to yana da jin haushin hakan. To sai mu shiga kuma abu na gaba akan fuska fuska ta himlu. Himlu yana da profile, wanda a karatunmu na gaba za mu kawo profile ɗin himlu. In aka ce profile shine wasu abubuwa da suka ƙunshe shi, shi ma na musamman. Amma wannan profile ɗin za mu taɓo bidiyon namu na baya da muka yi sa a kan himlu wanda yake ta'allaka da sunan mutum da sunan mahaifiya. Za ku ga bidiyon shekaru baya da suka ɗauki wuce ne, amma za mu saka shi a cikin wannan playlist. Himlu profile ɗinsa. So a profile ɗin himlu shine, ko da ke ba profile ɗin yanzu za mu yi magana ba, za mu yi magana akan karan kansu. Mutanen da suna da motivating ɗin kansu sosai, ma'ana ƙara wa kansu ƙarfin gwiwa bisa zuciya da tunanin cewa bari na kai kaza ko na cimma buri kaza. Suna da nazarin sababbin abubuwa. Himlu na da ƙoƙarin ganin cewa ya nazarci abubuwa sababbi ko kuma ya ƙirƙiro wasu abubuwa sababbi. Fuska ta ɗaya, a fuska a turanci muna kiran shi da decant. Kowane burji yana da nashi. A sunan mutum da sunan mahaifiya ana amfani da sunanka da na mahaifiyanka sai a cire da uku uku. Amma a na burji, a na date of birth da muke amfani da shi, daga tsakanin kwanaki 30 ko 29 da ake haifan mutum a wannan lokaci ake raba su kai goma goma. Fuska ta farko shine wanda ya zo a March 21 zuwa 30, yana cikin burjin Himlu fuska ta ɗaya. Wannan zai kasance mutum yana ƙarƙashin Mars, Mars ita ta kalle shi, ma'ana Morinka ita ta kalle shi.
Zai kasance professional akan duk wani abin da ya sa gaba, kuma zai kasance mutum da is always on the move, ma'ana never give up a rayuwar shi. Ko yaushe zai dinga ƙoƙarin ganin cewa ya ci nasara abin da ya sa a gaba, kuma zai kasance suna da ƙoƙarin shiga su kawo ci gaba akan lamari. Duk abin da ka saka shi a ciki, to ƙoƙari zai ga ya kawo ci gaba wannan abun. Kuma yana da ƙoƙarin ya yi shirin abin da zai cimma nasara a kai. Duk abin da ya sa a gaba, ƙoƙari zai yi don ya ci nasara a kai. Himlu decan na farko kenan. In muka zo na biyu, shine wanda aka haife shi a March 31 zuwa April 9. In a wannan tsakankanin aka haife ka, kana Himlu fuska ta biyu, the second decan, wanda shi wannan the second decan ɗin su sun kasance suna da confidence, suna da wasa, suna da raha, haka kuma suna da ƙoƙarin ganin cewa duk abin da ya so ya yi, zai yi shi a bisa yadda ya yi ra'ayi ya yi. Su wannan a yanda ɗabi'unsu su yake kenan. So the third decan shine wanda aka haife shi a April 10 zuwa 19 April. Shi ma yana cikin wannan burji na Himlu, the third decan, ma'ana fuska ta uku. Wannan shi zai kasance Jupiter Mushtari ita ta kalle shi. Zai kasance mutum ne mai neman cimma nasara akan abu, zai kasance mutum ne mai samun new ideas wajen yin abu, yawan ƙirƙire-ƙirƙire ko kuma yawan sababbin tunaninnika. Kuma still zai kasance mutum ne mai ƙoƙarin jawo wasu zuwa cimma buri. Zai dinga motivating ɗin wasu, ko in ya ga za ka yi abu ko kana son yin abu, zai dinga ƙara ma ƙarfin gwiwa, saɓanin wa'incan guda biyun. Shi wannan na ukun haka yake, kuma dukkan su Himlin ne, kun ji saɓanin yanda suke. Amma idan kuka je a fuska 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 a karatun suna da na mahaifiya, a yanda asalin malamai suka kawo, su kuma za su bambanta muku saɓanin kamanninsu da yanayinsu da kuma wasu abubuwa da ya sha bamban a ƙaddararsu. But a nan namu na date of birth babu wannan. So sai mu tafi Himlu a wajen tafiyatar da soyayya. Yaya yake iya kasancewa a wajen tafiyatar da soyayya? Soyayya ta fi ƙarfi ne a farko farko a tafiyatar da soyayyan shi. A farkon haɗuwanku ne zai fi nuna soyayya, za ta fi nuna soyayya, yawan kira, yawan son communication, yawan son kyautatawa, yawan son shiga farin ciki da juna. Amma idan soyayya ta fara ja baya baya, akan iya rage ƙarfin soyayya. Shi Himlu yana da wannan. So na biyu, so ya ga cewa an bi ra'ayin shi a wajen tafiyatar da soyayya ko kuma akan abu. Idan kana soyayya da macen Himlu, so take ta ga cewa ka fi ƙarfafa ra'ayinta akan ra'ayinka. Kuma idan kina soyayya da namijin Himlu, so yake ga cewa ya fi ƙarfafa ra'ayi, kin fi ƙarfafa ra'ayinsa ko an bar ra'ayin shi fiye da yadda ra'ayinki yake. Amma sai dai me, idan kin kasance ba burjan da muka faɗa a wa'inda za su iya rayuwa da shi ba a wancan bidiyon namu, ko kuma ba burjan da za ka iya rayuwa da ita ba a wancan bidiyon namu. So sai abu na gaba kuma, suna son sababbin abubuwa a fagen soyayya. Aka ce sababbin abubuwa a fagen soyayya shine komai ya zamto cewa ana musu sabo. In kalaman soyayya ne, ba a repeating irin na baya. In wasa ne, in menene, in ma zuwa gurin wasa ne, zuwa wajen cin abinci, zuwa waye, ya zamto kawai sababbi ne. Shi Himlu yana son a dinga kawo mishi sabon abu a fagen soyayya. Sai ka san da wannan a burjinsa. Abu na gaba kuma, son wasanni, fita yawo, son hutawa, son a fita a yi kallon fim, son a fita a je gurin wasa, son a je wajen cin abinci, son a ɗan yawata. Himlu na da wannan. Ko da mace Himlu kake aure, a lallace a wata dai ka dinga fita da ita sau ɗaya wajen irin yawace yawace, saɓanin wasu burjan da su basu ci kamar Sauro, ita bata so, ba ta da wani yawace yawace macen Sauro, ko wasu burjan ba su da irin wannan, ko Sumbulatu, duk za suna daɗin zama da zama a inda aka ajiye su. Amma Himlu dai tana son ta a dinga ɗan fita da ita, kuma ba ta daga cikin burjin da tana da son yawo, kuma ba daga cikin burjin da yake da son yawo ko kuma son fita. Wani hawa'i ne suka yawaita wannan. Sai abu na ƙarshe shine is a passion lover. Is a passion lover. Aka ce passion lover shine mutumin da fagen soyayya yana da ƙoƙarin ganin cewa yana yin wasu sababbin ababe ko kuma sa soyayya ta ci gaba da tafiya. Amma dai kada ka manta, soyayya a farko ta fi ƙarfi da tasiri, sai dai yanayin zamantakewarku da mu'amalar ku ita za ta sa mai ku maintaining soyayyar taku ta yi ƙarfi. Ni ne naku Umar S. Calypso, kuma kada ku manta, liking da share a wannan bidiyo ya zamto muku wajibi idan kuka kalla. Har in ka san ba za ka yi wannan ba, ka kalla. In kuma ka san ka kalla, kada ka manta ka yi liking, ka yi share ɗin nan, kuma ka yi comment. Sakamakon kamfanin J Usas da suka ɗauki nauyin kawo muku shirin, Wannan yarjejeniyar da aka yi da su kenan, cewa yawan liking da sharing shi zai sa su ci gaba da ɗaukar nauyin shirin, amma ƙarancin wannan da ƙarancin masu viewing, hakan kan iya jawo cewa su janye hannunsu a kai. Za su ga cewa kamar followers ɗin nawa ba su amfana mun komai, ko in ce subscribers ɗin nawa ba su amfana mun komai. Hakan zai sa su janye. Idan kuma suka janye, ni ma zan janye yi muku shirin. Na gode, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.